Gimbiya, babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya sa ya haɗa rai, ya ɗauko ƙaramin wuƙan da yake tsorata Abla da shi yana, idan ta faɗa zai yanka ta, haka ma Abla. Sai kuma satin da ya wuce ya fara tunanin shafa gabansa a jikin Abla, don a yanzu kamar ya shiɗe saboda daɗin da yake ji. A ranar kuwa da ya fara gogawa Abla jikinsa, da ya so a ranar ma ya shige ta. Ihun da take da kuka ya sa ya fasa ya ɗan goggoga har ya samu natsuwa, ya rarrashe ta ya ƙara tsoratar da ita. A haka ya dinga tunanin farka Abla, raminta ya yi ƙanƙanta, gani yake idan ya ce zai shige ta gaba ɗaya za ta iya yagewa, ƙila asirinsa ya tonu. Haka ne ya sa ya ci gaba da goga mata jikinsa. A irin wannan lokacin ya yi mantuwa bai rufe ƙofar ɗakinsa ba. Lokacin Hafsa ta hau sama, ya san tana barci, don ya daidaici lokacin da take hawa sama. Shigowar Abul ya sa ya rikice. Abul kuwa ya zuba masa ido yana kallonsa. Ya ɗaga Abla da sauri, ya saka wandonsa. Abla kuwa sai matsa ƙwalla take yi. Mujahid kuwa ya ɗauko wuƙarsa ya tsorata su biyun, a kan idan suka faɗa yanka su zai yi. Ashe dai za su tona masa asiri, Hafsa ta san halin da yake ciki. Hafsa matsa gaban Mujahid ta sake yi da ƙarfi tana, "Ni za ka tona wa asiri Mujahid? Yanzu ba don Allah ya ankarar da ni ba da haka za ka lalata ƙanwarka Mujahid? Ka san yanzu mamanta za ta ɗauka da gangan ka lalata Abla? Kamar Abla za ka nema Mujahid? Nawa kake Mujahid? Yaushe na haife ka? Ni za ka kashe da raina? Mujahid yankewa kawai zan yi na huta." Ihu Mujahid ke yi da iya ƙarfinsa, don Hafsa wani irin danne shi ta yi tana kokawar ciro jikinsa daga boxers ɗinsa. Tsabar tsoratar da ya yi har da sakin fitsari, don yana kai hannunsa don ya hana ta sai ta kawo wuƙar ta yanke shi. Bata ko damu da ciwon da take ji masa ba. Ganin da gaske take yanka shi take so ta yi don ta riƙe shi gam, ya sa shi ihun ya daina shigowar Alhaji ɗakin da inna lillahi Hafsa mai yake faruwa haka, mai ya yi miki? Kin san tun kafin na yi fakin nake jin ihunsa, mai yi miki haka? Alhaji Mujahid so yake ya kashe ni da raina. Wallahi a yau ba zai kwana a gidan nan ba Alhaji, sai ya bar gidan nan ya je duk inda zai je. Hafsa ta ce cikin kuka tare da ɗaga Mujahid da ke kukan ya daina ta yi masa rai. Alhaji Wada kuwa wuƙar hannun Hafsa kawai yake kallo, zuciyarsa fal da mamakin mai Mujahid ya yi mata da zafi haka da har za ta ɗauko wuƙa. Duk yacce aka yi ba ƙaramin abu Mujahid ya yi ba. Alhaji ko take zuciyar shi ta bashi shaye-shaye ta ƙara kama shi yana yi. Take ya ji ransa ya ƙara ɓaci. Cikin wani irin murya ya fara magana yana, "Shaye-shayen kika kama shi yana yi? Ni dai Alhaji ka ce ya kwashe kayansa ya bar gidan nan kawai." To da me yayi da zai kwashe kayan ba za ki faɗa min mai yayi ba? Kai Mujahid mai ka aikata? Wallahi Abba na zaina ba zan sake taɓa ta ba. Ka ci ubanka Mujahid, tashi maza ka kwashe kayanka wallahi ka gama zaman gidan nan. Alhaji kalmar ba zai ƙara taɓa ta da ya faɗa ne ba ya hau maimaituwa a kansa. Ya ƙura wa Mujahid ido da ke karkarwa, ya dawo da kallonsa kan Hafsa da jikinta ita ma ke rawa, duk da bai san mai ya aikata ba. Sai da ya ji gabansa ya faɗi. Wa ka taɓa Mujahid? Shaye-shayensa ya Alhaji. Shaye-shaye na zo na kama shi yana yi. Na gaji gwara kawai ya bar min gidan nan. Ƙarya kike yi Hafsa, ba shaye-shaye kika kama shi yana yi ba. Ki bar shi ya bani amsa da bakinsa. Alhaji wallahi shaye-shaye na kama shi yana yi. Hafsa ta ce hankali a tashe. Alhaji ko ya nufi wajen Mujahid ƙirjinsa na bugun uku-uku, duk da bai san dalilin faɗuwar gaban nasa ba. Wuƙar da Hafsa ta saki a ƙasa ya ɗauka ya tsuguna a wajen ƙafar Mujahid. Yana wa ka taɓa Mujahid? Idan baka faɗa min ba wallahi yanka ka zan yi. Hafsa salati ta saki da ƙarfi, Mujahid kuwa cikin ihun kuka ya fara magana yana, Abba wallahi sharrin shaiɗan ne ban shige ta ba gogawa kawai nake yi. Alhaji Wada kamar wanda aka ɗora wa bulo a ƙirji haka ya ji. Ya zuba wa Mujahid ido yana ƙoƙarin gane kalmar da ya fito daga bakinsa. Hafsa kuwa ta rinƙa kuka tana Alhaji ban san ya aka yi Mujahid ya zama ɗan iska ba. Wallahi ban taɓa sani ba. Wa ka taɓa Mujahid? Abla. Sai a lokacin Alhaji ya iya gane inda maganar Mujahid ya dosa. Ya saki ihun salati yana Mujahid, Abla ka lalata mani? Girgiza kai Mujahid ya fara yi a tsorace da ya ga yadda Alhaji ya dafa ƙirjinsa da ke sama da ƙasa. Alhaji Wada da ya ji ɗakin na juya masa ya zube a ƙasa, don a durƙushe yake. Hafsa ta yi kansa da gudu tana na shiga uku na lalace, Mujahid ka kashe ni. Alhaji Wada kuwa salati kawai yake yana Abla ka lalata min Mujahid. Abla.
Abula, ka lalata ƙanwarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, wallahi ban san yaushe Mujahid ya zama haka ba. Ka rufa min asiri Alhaji, wallahi ban taɓa sani ba sai yau. Alhaji da ya ji ƙirjinsa na masa wani irin ciwo, ya ɗago yana, Allah ya isa tsakanina da ke Hafsa. Allah ya isa ban yafe miki ba. Irin wannan abin kike so ki ɓoye min. Mujahid ya lalata Abla amma kike min ƙaryar shaye-shaye yake. Ko don ba ke kika haifi Abla ba dama haka kike? Alhaji, idan ka ce haka baka min adalci ba. Wallahi yadda na ɗauki yarana haka na ɗauki na Rashiƙa. Ban san ɗaga maka hankali shi ya sa na gwammace ɓoye ma. Abin da Mujahid ya aikata ba abu ne da idan na faɗa ma ba zai ɗaga ma hankali ba. Alhaji, wallahi shi ya sa na kasa faɗa maka. Ta ya za ki kasa faɗa min Mujahid ya lalata min 'ya? Ta ya za ki ma yi tunanin ɓoye min irin wannan abin? A yanzu da bai faɗa min ba haka za ki rufe maganar ya ci gaba da lalata min yarinya ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salati kawai Alhaji Wada ke yi, yana jin zuciyarsa na masa tururi. Nawa Abla take, da Mujahid zai lalata ta? Wai yau ɗan cikinsa ke neman lalata ƙanwarsa. Cikin wani irin murya ya fara magana yana kallon Hafsa, da yaushe Mujahid ya fara lalata Abla? Ban sani ba Alhaji. Yau na ji yaran sun yi magana a falo. Alhaji, ban taɓa sanin Mujahid ya lalace har aka ba. Tun lokacin da na kama shi a banɗaki yana wasa da jikinsa yana kallon fim ɗin batsa. Na masa faɗa, wallahi na ɗauka ya daina. Na ɗauka da na tura shi wajen Alhaji Musa ya ji maganarsa. Ban san cewar yana nan da wannan halin nasa ba. Kallon da Alhaji ke mata ya sa ta gane ta yi suɓul da bakar faɗa masa kamun da ta fara masa da farko. Sai ta hau yarfa hannuwa tana, Alhaji, ka yarda da ni. Wallahi ban ɓoye ma don ina goyon bayan abin da yake ba. Ba uwar da za ta so ɗan cikinta ya lalace Alhaji. Kai mai min shaida ne akan yacce nake tsaye akan tarbiyyarsu. Kar ka manta irin zaman da nake da Rashiƙa, ba wani shiri nake da ita ba. Shi ya sa ba na so na rinƙa faɗa ma duk halin da yake ciki, saboda kar ka je ka faɗa mata. Alhaji Wada miƙewa ya jikinsa na bala'in rawa. Idonsa jajir ya zuba wa Hafsa ido yana mamakin maganar da ya fito daga bakinta. Hafsa, yanzu ban kai matsayin da za ki faɗa min halin da Mujahid ke ciki ba. Alhaji Musa ne ya miki cikinsa kika haife shi, shi ya sa kika tura shi wajen Alhaji Musa. Ina ubansa ba mutuwa ne ba. Hafsa, saboda cin mutunci da wulaƙanci, ki kama ɗana yana abin da ba daidai ba. A madadin ki faɗa min sai kika tura shi wajen abokina. Ya Mujahid ɗin yake da Alhaji Musa da kika tura shi wajensa? Hafsa, dama ke shaiɗaniya ce? Ko kin san ke kika lalata Mujahid? Ko kin san kina da hannu a lalata min yarinyar nan da ya yi? Har a ce kin taɓa kama shi yana kallon fim ɗin batsa yana wasa da jikinsa Hafsa. Ba ki taɓa faɗa min ba kika tsallake ni? Ni da nake mijinki kika je kika samu Alhaji Musa kika faɗa masa. Wato ni ba zan iya ɗaukar mataki ba sai Alhaji Musa. A yau ma ba don na shigo ba da haka za ki sake ɓoye mini. Saboda zalunci, Mujahid kuma ya ci gaba da lalata min yarinya. A yanzun da kika tura shi wajen Alhaji Musa mai ya canza? Ki faɗa min banda kina so dama a lalata Abla, saboda ba ke kika haife ta ba. Ke kin san kin taɓa ganin ɗanki yana wasa da jikinsa. Kika ci gaba da barin min yara suka ci gaba da zuwa fat ɗinki. Ko kin san da kin faɗa min tun ganin da kika fara masa da ba zai kai ga lalata min yarinya ba. Sai na san matakin da zan ɗauka a kansa. Saboda baki ɗauke ni da mutunci ba, baki san darajata ba. Kika nuna wa ɗan cikina ban kai uban da zan masa faɗa ba. Kika nuna wa abokina ni ba uban ƙwarai ba ne. Shi ne wanda zai iya yi wa ɗan da na haifa da cikina faɗa. Har wani irin mutum ne ni da zan abu da ke in je na faɗa wa kishiyarki? An gaya miki kishiyarki tana da lokacinki balle har ta saka ki a zuciyarta, balle ta damu ta san me kike ciki? Hafsa da ke shashshekar kuka zubewa ta yi a ƙasa tana, Alhaji, wallahi ba da wata manufar na ɓoye maka ba. Alhaji, ya za ka ma irin wannan maganganun? Ba na son ɓacin ranka. Hafsa, wallahi zan zage ki, wallahi zan ci mutuncinki. Ke kaɗai kika haifi yaran da za ki ware ni ki ce ba ki son ɓacin raina? Yarona ya ɗauko hanyar lalacewa ki rufe baki ki yi gum. Allah ya isa tsakanina da ke Hafsa. Ki tattara ki bar min gida. Ki koma wajen Alhaji Musan tun da shi ne mijinki. Alhaji Wada ya ce cikin haki tare da nufar hanyar waje. Dan jiri kawai yake ji.
Numfashi ma wahalar shaƙa yake masa. Hafsa hankali a tashe ta yi wajensa da gudu ta riƙo hannunsa. Yana juyowa ya kwashe ta da mari yana, "Idan har Mujahid ya lalata min yarinya Hafsa sakin ki zan yi, dan ke muguwa ce azzaluma, da gangan kika ƙi faɗa mini. Har ina matsayin mijinki ki je ki samu abokina ki ce ya yi wa ɗana faɗa." Hafsa zubewa ta yi a ƙasa tana, "Alhaji ka daina faɗar haka. Wallahi ba da wata manufar na gaya wa Alhaji Musa ba. A lokacin da ka juya mana baya, shi ya rinƙa taka rawar uba a gare su. Kar ka manta, yaran nan gaba ɗaya tamkar uba suka ɗauke shi. Ba su manta alherin da ya mana ba. A lokacin da matarka ta sa ka juya mana baya, wallahi shi ya tsaya a kan Mujahid, yana jin maganarsa. Alhaji shi ya sa na tura shi wajensa. Alhaji ka fahimce ni." Tam shi kenan ki je ki haɗa kayanki ki je ya aure ki Hafsa ni na haƙura. Daga haka Alhaji ya waje ƙirjinsa na wani irin bugu. Yana fita falo ya zuba wa Abla da Anisa ido duk sun yi zuru-zuru. Da alama duk hayaniyar da suke suna ji. Dan ba mantawa ya yi ba, sai shekara mai zuwa Abla za ta cika shekara 7, don Imrana ne yake 8. Nawa Abla take da Mujahid zai lalata masa ita? A yanzu dan baƙin zalunci irin wannan maganar Hafsa za ta ɓoye masa? Hannunsa ya miƙa alamar ta taho wajensa. Yana jin wani abu ya tokare masa maƙoshi. Yana bala'in ji da Abul da Abla, bai sani ba ko don 'yan biyu ne su. Abla ma a yaransa ta daban ce, don 'yar gidan Abba yake ce mata, saboda tun tana jaririya ta fi shaƙuwa da shi. A hankali ta nufo wajensa yana kare mata kallo. Daidai da tafiyarta ya canza sosai, don kamar wacce ta ji ciwo haka take tafiya. Ko shi da yake namiji idan ya ga yanayin tafiyarta ya san ba ƙalau ba. Amma da yake Hafsa jaka ce har a ce ta kasa ganewa, ta bar Mujahid ya rinƙa lalata masa ita. Tana zuwa ya riƙe hannunta ya yi waje. Ko kallon ɗakin da ya ji Mujahid na ihu kamar ransa zai fita bai yi ba, don da alama Hafsa ke bugunsa. Waje ya da Abla yana fita waje ya ci karo da Rashiƙa sanye da farin hijabi da carbi a hannunta. Kai, Allahu Akbar. Wuya shegiya. Subhanallahi, kun ji fa mutuniyar ku ta riƙe carbi. Matar da ke da gandar yin sallah yau ga ta da carbi. Alhaji wai lafiya kuwa? Na fi minti 30 ina jiyo ihun Mujahid, mai yake faruwa ne haka mai yayi? Ina ta so na zo to ba na so Hafsa ta ga kamar munafurci ya kawo ni, shi ya sa ban zo ba. Ɗazu ba da na kasa jurewa har na zo zan fito na ga ka dawo sai na koma. Mai yasa Hafsa take son dukansa ne haka? Alhaji hannun Abla ya ja yana, koma fat ɗinki Rashiƙa ina nan zuwa yanzu. To ina za ka je da Abla? Alhaji bai ce mata komai ba ya nufi wajen motarsa hannunsa riƙe da na Abla. Rashiƙa, ina cikin damuwar halin da Kishatu ke ciki. Ban taɓa tunanin zan damu har haka ba. Wannan ranar gaba ɗaya cikin damuwa na yi, don ko abinci na kasa ci. Wayata riƙe a hannuna ina jiran na ga ko Kishatu za ta kira ni, ta ma faɗa min station ɗin da aka kai ta a can. Ina da waɗanda nake mutunci da su a can Abuja, ta hanyar sana'ar da nake. Ko da ban je ba zan roƙe su akan su je su duba min ita, su taimaka min da ko mai take buƙata, kafin na samu na yi wa Alhaji magana, mu san yacce za mu yi, ko da taimakon da za mu iya yi mata. Ko wani na gani a cikin damuwa nakan ji tausayinsa balle jinina. Mahaifiyar Saratu sau biyu suna zuwa da Saratu wajena don su sake bani haƙuri. A yadda na lura son zuciya ya kai su ga biye wa Anty Ama, ga shi suna ta nadama. Ƙarshen zuwan da suka yi na ɗauki 300,000 na ba su a kuɗin Alhaji, na ce ta ja jari don ba zan iya dawo da Saratu ba, a yanzu ba na buƙatar 'yar aiki. Na ma saba da yin aikin da kaina. Faɗar addu'a da mahaifiyar Saratu ta min a lokacin ɓata baki ne. Kuka sosai suka ci a falona suka rinƙa min addu'ar kariya daga duk sharrin da Anty Ama ta nufo ni da shi. A haka suka tafi suna hawaye. Duk inda na zaga har WhatsApp kisan kan da Kishatu ta yi kawai ake labari. A wani group na tsinto voice note ɗin matar Alhaji Nafi'u na ihun kukan sai inda ƙarfinta ya ƙare. Ko duk kuɗinta da za ta kashe sai ta tabbata an kashe Kishatu. Yanzu Kishatu ta maida ta bazawara, ta maida yaranta marayu. Jama'a sai tofa albarkacin bakinsu suke. Yacce ake min magana ta WhatsApp ya sa na kashe data da yawa tambayar gaskiyar lamarin suke. Haka na ci kukana na gode Allah. Kamar zan kira Anty Ama don jikina na bani ba ƙarya Kishatu ta mata ba. Tana da sa hannu a abin da Kishatu ta yi. Sallah kawai ke tada ni. Ana dab da kiran sallar magariba na fara jiyo ihun Mujahid daga fat ɗin Hafsa. Tun ina kasa kunne akan zan daina jiyo ihunsa na ga abin ba na ƙarau ba ne. Har ga Allah na so zuwa wajen Hafsa na.
Na ba ta haƙuri. Amma tuna wulaƙancin da ta min wancan zuwan da na yi ya sa na fasa zuwa, don na san idan na je za ta ƙara tunanin munafurci ne ya kai ni. Ni a ganina, da Alhaji ta bari da Mujahid, tunda shi namiji ne, zai iya cin ubansa yadda ya kamata, don yara sun fi tsoron iyaye maza a kan mata. Da Allah ya shirye shi na shige ɗakina, na ɗaura alwala na fara tunanin yacce zan dawo da yarana fat ɗina gaba ɗaya. Don da alama wannan Mujahid ɗin ba ƙaramin fama Hafsa ke yi da shi ba, ba zai zo ya rinƙa ci min uban yara ba. Da haka na yi sallah ina kan sallaya ina jan carbi da a yanzu na dage wajen ja. Ina jiyo ihun Mujahid sai mamaki nake. Me ya yi har haka da Hafsa take masa wannan dukan? Har ga Allah, sai na ji kuma na kasa jurewa, sai na miƙe na fito. Ina zuwa bakin ƙofa na hango Alhaji ya yi fat ɗin Hafsa da saurinsa. Hakan da na gani ya sa na koma, don na san yanzu zai yi wa tufkar hanci. Na zauna a falo na ci gaba da jan carbina, muryar Alhaji kawai nake ji sama-sama. Na daɗe ina jiyo muryarsa kafin na ji kuma ihun Mujahid. Haka ne ya sa na fito don tunanina ya bani, ƙila Alhaji shi ma jibgar Mujahid yake, da alama ba ƙaramin abu ya aikata ba. Ni kam gwara na je da biyu, na kwaso yarana cikin dabara. Ina fitowa na yi kicibis da Alhaji da Abla. A yadda na ga Alhaji cikin tashin hankali ya sa gabana ɗan faɗuwa. Na rinƙa satar kallon Abla ina masa tambayoyi. Ban ga alamar wani abu a tare da Abla ba. A yadda ya riƙe hannun Abla ya nufi wajen motar ya sa na bi shi da kallo. Ina mamakin inda zai je da ita. Na tambaye shi bai bani amsa ba. Sai na zuba wa Abla ido. Sai na ga kamar ɗingishi take. Tafiyar ta a hankali. Da sauri na bi bayan Alhaji da ya buɗe motar sai ya saka ta. Ina zuwa na ce, "Alhaji, wani abu ne ya samu Abla na ga tana ɗingishi?" Alhaji bai ce min komai ba ya shige motar sai ya tayar suka fita waje. Banda ban ga alamar wani abu a tare da Abla ba, da sai na zargi ko wani abun ne ya same ta. Kamar na je fat ɗin Hafsa na ɗauko Imrana da Abul, haka na rinƙa ji. Amma an jima zan ɗauko su, su dawo fat ɗina su kwana. Alhaji, nesa da gidan ya yi fakin ya kifa kansa a sitiyari yana zabga salati. Haƙiƙa abin da ya aikata ke dawo masa. A yadda ya nemi Kishatu da suke uwa ɗaya da Rashiƙa, yau ga ɗan cikinsa na neman ƙanwarsa da suke uba ɗaya. Ba zai iya misalta halin da yake ciki ba. Bai taɓa kawowa tsalle-tsallen da ya wai shi ma zai wayi gari wai ɗan cikinsa shi ma ya san ya nemi mace, macen ma ƙanwarsa. Ta ya zai iya yafe wa Hafsa? Shi kaɗai ya san baƙin cikin da ya ji, wai ta tsallake shi ta tafi wajen Alhaji Musa da ba wani shiri suke da shi ba. Har yanzu tsakaninsu gaisuwa ne. A hankali ya ɗago da jajjayen idanuwansa ya kalli Abla da ta yi lamo. Ya riƙo hannunta ya fara mata tambaya akan taɓa ta da Mujahid ke yi. Sai da ya yi da gaske Abla ta hau ba shi labari, kamar yadda ta ba wa Hafsa labari. Suman zaune kawai Alhaji ya yi jikinsa na bala'in rawa. Ina Hafsa take Mujahid ya rinƙa tafka masa wannan ta'asar? Anya Mujahid bai gama lalata Abla ba? Duk inda ya kai ga ya daure kasawa ya yi, sai da hawaye ya hau zubo masa, da ya tuna wai Mujahid ya sa Abla sha mishi jikinsa, har yakan doke ta idan ta ƙi shan sperm ɗin shi. Kamar Abla Mujahid ya yi wa wannan zaluncin. A ina Mujahid ya koyo irin wannan abun? Tabbas zina bashi ne. Allah ne ya fara nuna masa kuskuren abin da ya aikata. Motar ya tayar ya yi asibiti da Abla. Private ne mai kyau da suke zuwa. Tun kafin ya je ya kira likita akan yana son ganin likitan mata, baya son ɓata lokaci, wani case ne da shi. Yana kuwa zuwa ba ɓata lokaci ya riƙe hannun Abla, aka masa jagora har ofis ɗin likitan mata. Mace ce za ta fi Rashiƙa da kaɗan, bai sani ba ko don yana da kuɗi ne. Jiki na rawa ta hau masa sannu da zuwa, tare da tambayarsa abin da ke tafe da shi. Alhaji sai da ya haɗiye yawun da ya ji yana masa ɗaci a baki, ya sauke Abla daga cinyarsa. Cikin wani irin ƙunar zuci ya hau faɗa wa likita ta taimaka masa ta duba mishi Abla ciki da waje, yana zargin wani ya lalata mata rayuwarta, sannan ana ba ta sperm ta sha. Likitar kuwa salati ta hau zabgawa, ita kanta ta ga yadda hankalinta ya tashi wajen riƙo Abla. Alhaji haka ya zauna dakta ta kwantar da Abla ta hau duba Abla. Alhaji kuwa sai kai da kawowa yake. Sai da ta kwashi mintuna kafin ta kashe cocilan ɗin da ta haske gaban Abla da shi, ta fara magana tana, "Alhaji, ka yi farar dabara da ka ankare da wuri. Wallahi saura ƙiris wannan azzalumi ya farka yarinyar nan. Jikinta duk a kumbure yake. Banda ma tana da juriya wallahi da ba za ta ma iya haɗa ƙafarta ba." Kamar an fizgo maganar daga bakinsa ya ce, "Bai dai farka tan ba ko?" "A'a, bai kai ga farka ta ba.
To ki taimaka min likita, ki mata duk taimakon da ya dace. Mahaifiyarta ba ta nan. Zan kulle yaron da ya mata wannan abin a duba min lafiyarta. Sperm ɗin da ya rinƙa ɗura mata in ce ba zai mata komai ba. Likitar sosai ta ji tausayin Abla da Alhaji, ta hau cewa za ta taimaka wa Abla, don ta san da a ce mahaifiyarta na nan dole ma ta san halin da Abla ke ciki. Alhaji haka ya zauna likitar nan da ta taimaka masa wajen gasa Abla ta duba ta da kyau ta ce masa za ta ba shi maganin da zai wanke mata cikinta saboda sperm ɗin da ta sha.